Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin mulkin sojin Nijar ta nemi ɗauki daga Rasha. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Dakarun sojin Nijar da suka yi wa gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum juyin mulki na kira ga ƙasar Rasha da ta kawo musu ɗauki, tare da neman ƙasar Faransa da sauran ƙasashen yamma da ke ƙasar da su fice daga Nijar ɗin. A cikin wata sanarwa da kakakin majalisar keto ƙasar da sojoji Kanal Menjo Ahmadu Abdulrahmani ne ya karanta gidan talabijin na ƙasar, ya yi kira ga ƙasar Rasha da ta taimakawa Nijar da sojoji da kayan aiki. A yau ne dai ƙungiyar ECOWAS ke gudanar da taron don tattaunawa batun juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar. To sai dai a cikin sanarwa da majalisar ceto ta Nijar ɗin ta fitar, ta yi zargin cewa taron na ECOWAS yunkuri ne fa na farwa Nijar da yaki. A don haka ne ma Kanal Menjo Ahmadu Abdulrahmani ne ya ce a shirye suke su kare ƙasar su daga hare-haren da ya yi zargin ECOWAS za ta ƙaddamar wa ƙasar. Sannan kuma ya yi kira ga 'yan ƙasar su fito su gudanar da zanga-zanga domin mara musu baya. Ƙasar Rasha dai tana da dakaru a Mali mai maƙwabtaka da Nijar, lamarin da ya sa Faransa da Majalisar Ɗinkin Duniya suka janye sojojinsu daga aikin wanzar da zaman lafiya da ƙasar. A ranar Laraba ne dai sojojin Nijar suka sanar da kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, lamarin da ya sa ƙasashen duniya da ƙungiyoyin ke ci gaba da Allah wadai da abin da sojoji suka yi, tare da kira da su maido da mulkin farar hula da kuma sakin shugaban ƙasar waje suke tare da shi. Ko a ranar Asabar ma ƙungiyar haɗin kan Afirka ta AU ta baiwa sojojin ƙasar wa'adin kwana 15 da su koma barikinsu tare da maido da mulkin farar hula a ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.